Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 38. Hajja da ba cika san irin waɗannan ƙananan maganganun ta yi ba ta miƙe tana faɗin, ai dama ɗan adam sai dai ka bar shi kawai Iyami. Allah dai ya kyauta ya shirye mu da halinmu. Amin dai to. Iyamu ta faɗa ba don taso hirar ta tsaya haka ba. Daga haka Hajja ta yi mata sallama ta dawo gida da ana ta harama fara kiraye-kirayen sallar magariba ne. Safiyar Lahadi. Washe gari ta kama Lahadi. Gaba ɗaya ahalin gidan sun tashi ne da shirin tafiya church kamar yadda suka saba. Papa ya riga kowa fita shi da bodyguard ɗinsa. Aima da bata san hidimar da suke yi ba tana tsaka da mopping a falo aka yi knocking ɗin ƙofa. Ba tare da ta damu da sanin wane ne ba, ta nufi ƙofar za ta buɗe. Dan akwai hijab ƙarami a saman kayan baccin jikinta. Momi ce cikin shiga ta alfarma. An ci uban kwalliya kamar za ta je gasar kyau. Abraham biye da ita, shi ma cikin gayinsa. Kamar za ta share ta kar ta gaishe ta sai kuma ta ce good morning. Bata saurari amsa ta ba ta yi gaba abinta. Haka kawai ita dai Madan Chioma bata yi mata ba. Ba dan mahaifiyar Yohan ba ce, da lalle zamansa a waje ɗaya zai haifar da matsaloli. Da a rayuwarta ta tsani wulaƙanci ko da a wajen babba ne. Da rara Momi ta raka bayan Aima da ta koma bakin aikinta ba tare da ta sake bi ta kansu ba. Ɗakin Yohan kai tsaye ta nufa, Abraham na biye da ita. Sai dai ko da ta tura ƙofar ta shiga sai ta ga wayan. Jikin ƙofar toilet ta je, na ma babu wani motsi. Ta tura ƙofar ta leƙa, babu kowa a ciki. Amma dai da alama an yi amfani da shi babu jimawa. Tunanin ko yana ɗakin motsa jiki ne yasa ta fitowa ta nufi can. Lokacin Aima tana dining tana aikinta, ko kallon su ba ta yi ba. Can ma babu Yohan, babu alamar ya shigo wajen yau, don komai tsaf yake. Ke, ina yaro na? Nu'aima ta ji muryar Momi a bazata. Dago daradaran idanunta da ke tada tsigar jikin Momi ta yi tana kallonta. A yanayin halin ko in kula ta ce, ni ma ban gan shi ba tun da na tashi. Daga haka ta ɗauki bokitin ruwan mopping ɗin ta nufi ɗakin Yohan don ta gyara tunda ta ji baya ciki. Cike da takaici Madan Chioma ta bi ta da harara kafin ta ja hannun Abraham suka fice. Fita ta yi harabar gidan, don sauran ma duk sun fita har ma sun shiga motoci. Guards ɗin Yohan ta shiga tambaya ko sun ga fitarsa. Solomon ya bata amsa da cewar ya fita tun ɗazu. Sun ce za su bi shi, ya ce baya buƙata. Ranta a ɓace ta ce, ba ku da hankali. Sau nawa nake jaddada muku ku bar barinsa yana fita shi kaɗai? Da wace mota ma ya fita tunda na ga duk ga motocinsa? Kan Solo a ƙasa ya ce, sorry ma, babu yadda ban yi ba ko ni kaɗai na bi shi, amma ya ƙi, a mashin ya fita. Wani shegen ihu ta buga tana ambaton Jesus. Da wannan uban iska safiya kuka bar shi ya fita a mashin don kuki da humai ne? Idan asma ɗin shi ya tashi fa? Duk yadda suka so su fahimtar da ita ba laifinsu ba ne, amma ta ƙi. Ihunta sai da ya sa har su Gabriel da suka shiga mota duk suka fito. Nu'aima kanta da ke can sama sai da ta jiyo. Hakan ya sa ta buɗe windon ɗakin Yohan tana leƙen su. Ba ƙaramin dariya Madan Chioma ta bata ba, yadda take ta faman tsalle da bala'i, har ta yadda takalmin gayan nata saboda jarabar da take magatsin Yohan. Dariya sosai Aima ta sha har da hawaye, a ranta tana sake jinjina hauka da rashin kan gado irin na waɗannan mutanen. Wai da ma bata san akan me Madan Chioma take bala'i ba ne. Jin gidan ya yi tsit bayan gama bala'in Madan Chioma da wucewarsu, sai tunanin maganar hoton nan ta dawo mata a cikin rai. Tabbas wannan shine lokacin da take da shi akan hakan, tunda ta ga sun fice, kamar mai gadi ne kawai aka bari. Sai dai bata sani ba ko har da duka masu aikin gidan, sannan kuma bata ga Miracle ba a masu tafiyar. Ɗakinta ta koma ta yi wanka a gurguje, shiryawa ta cikin doguwar riga jallabiya blue. A falo ta zauna don ta karya saboda yunwa da ke cinta. Jiya ta yi bacci da wuri bata ci abinci ba. Duk da ma har yanzu ta kasa sakin jiki da abincin gidan. Ta gwammace zaman cin kayan kwalamar da Yohan ya ajiye. Aiko duk ta kusan ganin ƙarshen su ba tare da ya sani ba. Yanzu ma madara ta haɗa da kauri, da ya zaman shan cornflakes hankalinta kwance. Tana sha tana tunanin hanyar shiga sashen Papa don ɗauko hoton nan. A gefen zuciyarta kam cike take da fargaba Allah ya sa bai ƙona ba. Wannan tunani ne ya saka cornflakes ɗin ma fita mata a rai. Ta ture bowl ɗin gefe tana miƙewa. Bedroom ɗinta ta koma ta leƙa harabar gidan ta window. Sai da ta tabbatar babu motsin kowa, sai mai gadi kawai, sannan ta rufe glass ɗin a hankali. A falon gidan ma bata ga motsin kowa ba. Haka ma sama ko ina shiru, ƙofofin ɗakunan du a rufe. Duk da haka bata yi gangancin yin komai kai tsaye ba, ta sauka ƙasa, ta shiga kicin kamar za ta ɗauko wani abu. Babu kowa a kicin ɗin, tabbacin da Blessing aka tafi.
Ƙofar da za ta kai ta bayan gidan ta buɗe ta kicin ta fito, nan ma shiru babu kowa. Ta sake dawowa cikin jin daɗi ta haye sama. Ɗakin da take da tabbacin na su Miracle ne ta nufa. Don kamun ta ƙarasa jikin ƙofar sosai ta jiyo sharin Miracle ɗin da ke bacci. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta leƙa ta. Kan gado ta hango ta cikin bargo, ga ƙafarta ta sha ɗaurin bandeji ta ɗan leƙo. Ki ɗin ƙofar da ke jiki ta zaro a hankali, sannan ta ja ƙofar ta kulle Mira ta waje. Limshe idanu ta a hankali tana karanto addu'o'in neman nasara. Daga haka ta nufi sashen Papa da addu'ar Allah ya sa a buɗe yake. Cikin sa'a kuwa tana tura ƙofar sai gashi ta buɗe. Nan nauyin numfashi ta sauke da turawa gaba ɗaya ta shiga korido ɗin. Ƙofar falon ma ta same ta a buɗe, nan ma ta shige ciki da ɗoki. Ko da wasa ba ta yi tunanin tsayawa a falon ba, don ta san yadda Papa ya nuna muhimmancin hoton nan ba zai yarda ya ajiye shi a nan ba, sai dai a cikin ɗaki. Ɗakin ma dai a buɗe ta same shi, da alama ma ko gyara shi ba a yi ba, don saman gadon duk a cimurmuɗe yake. Bata damu da wannan ba, ta fara buɗe-buɗen bedside drawer farko, tana ɗaɗɗaga abubuwan ciki. A dubiyin bata samu hoton ba, don haka ta bar nan ta juya kan wardrobe ɗin kaya. Sai dai ko da ta buɗe ma sai ta rasa ta inda ya kamata ta fara. Sunan Allah ta shiga ambata tana ɗaɗɗaga duk abin da ta ci karo da shi, amma babu alamar wannan hoton. Har ta sade da tunanin ko dai ya ƙona shi, sai idanunta suka sauka akan wata 'yar kanta da ke can gefe da tarin littattafai da takardu. Nan ma zuwa tai tana ta ɗagawa ɗaya bayan ɗaya, sai dai a nan ma babu. Kanta ta dafe hawaye yana ciko mata idanu don takaici. Yanzu kam ta gama yadda ya riga ya ƙona kenan. Zuciyarta ce ta ayyana mata ƙasan gado. Sauran nufa gadon tai. Sai dai tana ɗora hannunta akai ta jiyo dariyar Papa a falo yana faɗin, "Kai kai kai, gaskiya ka mun ba zata Andrew. Da alama ka matsu da kayan nan kam gaskiya." Dariya wanda aka kira da Andrew yayi shi ma. Cikin harshen Turanci yake faɗin, "Mr. Gosh Power, ba za ka gane ba. Kuɗi masu nauyi ne na hango mana. Shi yasa zuciyata ta kasa zama waje guda. Duk da na san kana church a irin wannan lokacin." Wata shegiyar dariya Papa yake ce da ita yana nufar hanyar ɗakin nasa. "Ai kai in dai akan kuɗi ne zaka iya sa kanka a kowane irin hatsari. Shi yasa kaga bana wasa da al'amarinka." Ya ƙare maganar yana ƙarasa tura ƙofar ɗakin nasa da Aima ke ciki. Don fara jin dariyar Papa Aima ta rintsa idanunta da ƙarfi. Koɗar bata ji a ranta na tsoro ba, sai dai bata fatan ya ganta a ɗakin. Har ta yunƙura za ta ɗaga katifar da zaton ba shigowa zai ba, sai ta ji sautin takowarsa. Da sauri ta saki tana waige-waigen ina ya dace ta shiga ta ɓuya. Toilet, zuciyarta ta bata amsa a taƙaice. Da gudu ta nufi toilet ɗin daidai da murɗa hannun ƙofar ɗakin da Papa ya. Yana shigowa tana turo ƙofar ban ɗakin. Da sauri ya kalli ƙofar toilet ɗin don jin ta ɗan yi ƙara alamar rufewa. Ya yi tsaye yana kallon ta zuciyarsa fal mamaki. Shi dai ya san bai yi tsammanin ganin kowa a ɗakinsa ba, musamman da ya san duk ahalin gidan ya bar su ne a church. Shi ma har ya fara lecture sai ga bakon nasa mai muhimmanci Andrew ya zo. Dole ya baro ma Uncle Mike, shi kuma ya zo ya ji da bakon nasa, don ya fi lecture ɗin da zai yi a church ɗin muhimmanci. Duk da ya san babu kowa ɗin, sai ya samu kansa da son tabbatarwa, da haka ya nufi toilet ɗin yana zancen zuci. Ya Allah, Nu'aima ta faɗa a zuciyarta tana rintsa ido da ƙarfi, jin ya nufo toilet ɗin kuma. Da sauri ta koma jikin bayan ƙofar, yanda idan ya buɗe ba zai ganta ba, sai dai idan ya shigo ne ya rufe. Ƙofar kuwa ya tura ya leƙa kansa yana bin ko ina da kallo. Bai ga alama akwai wani motsi ba, saboda numfashi da Nu'aima ta ɗauke gaba ɗaya. Ya yi guntun tsaki ya jawo ƙofar ya rufe, ransa na raya masa cewa abar da ya shace jiya bata gama sakinsa ba. Yana mai da ƙofar ya rufe, Aima ta saki wani nan nauyin numfashi. Hannunta toshe da bakinta, idanunta kamar sun kaɗa sun yi jawur don wahala. Da sauri ta matsa tana leƙensa ta kafar mukulli. Ta zaro idanu waje da saurin sake toshe bakinta, jin za ta yi subutar baki saboda ganin Papa da ya danna wani abu a jikin wardrobe ɗinsa. A hankali wardrobe ɗin ta zuge kanta gefe. Bango sosai kamar yadda kowa ya sani ya bayyana. Amma ga mamakinta sai ta ga ya sa hannu yana shafa bangon a hankali. Yana yi yana kallon ƙofar shigowa bedroom ɗin. Da alama tsoro yake kila kar bakon nasa ya biyo shi. Gani ta ya sake danna wani abu a jikin bangon, sai ga wani ƙaton loko kamar durowa ya bayyana. Sai dai shi wannan murfinsa na ƙarfe ne. Ki ya ɗauko a samansa ya buɗe. Ba ta ganin abubuwan da ke ciki saboda murfin ya kare ta. Wani madaidaicin jaka ya fiddo a ciki ya ajiye a kan gado. Ya ci gaba da ɗebo abubuwan da ba fahimta take ba yana loda su a jakar. Yana ƙoƙarin rufewa ne wata farar envelope ta faɗo. Gani ta ya duka ya ɗauka yana jan ɗan ƙaramin tsaki. Ya ɗan yi magana da yare, sai kuma ya ajiye envelope ɗin a saman gadon ita ma, sannan ya maida wardrobe ɗin yadda take, ya ɗauki jakar ya fita yana gyara wuyan rigarsa. Da sauri Aima ta fito daga ban ɗakin tana haɗa gumi.
Ta ɗauki envelope ɗin nan jikinta na tsima ta buɗe. Hoto ta gani. Duk da bata iya zaman kallon wane ne a hoton ba, haka kawai zuciyarta ta bata hoton da take nema ne. Zare shi ta daga cikin envelope ɗin, ta buɗe bedside drawer ɗin da ta ga invitation a ciki, ta zaro ɗaya ta saka a cikin envelope ɗin. Shi kuma wanda ta ɗauka ta ɗaga rigarta ta saka a ciki, sannan ta gyara ta nufi ƙofa cikin sanda. Leƙa su ta fara yi ta kafar mukulli, hakan ya daidai da tasowar Papa ya sake nufo ɗakin. Da sauri ta shige cikin labulen windo tana rintsa idanu. Don har ga Allah yanzu kam zuciyarta bugawa take da sauri-sauri. Jinin ɗan adam ya wuce wasa a waje, don haka sam zuciyar Papa ta kasa gasgata masa babu mutum a ɗakin. ‘Yan kalle-kalle ya fara yi a ɗakin, idansa ya tsaya kyama inda Aima take cikin labule. Duk da ba wani nuna alama tana wajen labulen yayi ba, saboda yana da kauri da cika, amma sai ya nufi wajen. Ba ƙaramin bugawa ƙirjin Nu'aima yake yi ba a wannan lokacin. Zuciyarta ta buɗe sosai kamar za ta faso ƙirjinta ta fito, ta toshe bakinta da kyau tana rintsa idanu da ƙarfi, dan ta ma riga ta gama saduda ya riga ya ganta. Yana ɗora hannunsa a saman labulen wayarsa na ringin. Tsaki ya ja tare da ja baya, ya zaro waya yana sake jan wani tsakin. Sai dai ganin mai kiran nashi ne ya saka shi ɗagawa da sauri, ya sa wayar a kunne. A hankali Nu'aima ta sauke numfashi da buɗe idanunta, ta sake buɗewa a hankali, hannunta daidai saitin zuciyarta. Ko bi ta kan wayar da Papa yake yi ba ta yi ba, sai dai jin ƙauri ya saka ta ta ɗan buɗe tsakiyar labulen ta leƙa. Hoton nan ta ga yana ƙona yana ci gaba da amsa wayar. Sai da hoton ya kammala ƙonewa tsaf cikin envelope ɗin da bai cire shi ba, sannan ya ɗauki abin da ya shigo ɗauka ya fice yana ci gaba da wayar. Saurin fitowa daga cikin labulen ta yi, don ta fahimci dole ne ta bar sashen nan kafin bakon Papa ya tafi. Komawa ta sake jikin ƙofar yanzu ma ta leƙa. An su ta yi gaba ɗaya hankalinsu na kan center table ɗin, da alama abu suke lissafawa. Buɗe ƙofar ta yi a hankali. Allah ya so ta ma ba ta da ƙara, ta zuro ƙafarta ta dama da ambaton sunan Allah. Ɗayar ta sake zurowa ta fito gaba ɗayanta ba tare da ta rufe ba. Da sauri ta duka ganin bakon Papa zai ɗago. Ta fara tafiya da rarrafe har zuwa bayan kujerar da Papa yake. Ganin yadda Andrew ke kallon ƙofar ɗakin ne kamar baya fahimta sai saka Papa tambayarsa ko lafiya. Kai tsaye Andrew ya tabbatar masa tabbas ya ga mutum ya fito daga ɗakin.
Zabura Papa ya tashi.
Hakan ya ba Aima damar rarrafawa da sauri ta gaba hanyar ƙofa. Ta buɗe ƙofar da gudu ta fita. Gudunta ya saka su juyowa da sauri su ma, sai dai ta riga da ta fice. Biyo ta suka idan suna jin sautin gudun nata. Suna fitowa tana mai da ƙofar sashinsu da ta samu damar shigewa ta rufe. A falo ta ci karo da Yohan da shigowarsa gidan kenan shi ma. Jin babu motsinta a sashen ya saka shi leƙa a ɗakin ta ko bacci take. Sai ya samu ɗakin wayan. San bai ga daga ina ta fito ba, jinta kawai yayi a jikinsa a bazata. Hakan ya saka shi yin baya suka faɗa kujera a tare. Yana ƙasa tana samansa. Riƙe ta yi da kyau yana matse ido don ya ji zafi a kafaɗinsa. Idan kuma ya sake ta za ta faɗi. Ita ma a firgicen da take ne saka ta mamike shi yadda ya kamata, har yana iya jiyo yadda zuciyarta ke gudu a kan ƙirjinsa. Kusan mintuna 3 suna a haka, sai da ya tabbatar bugun zuciyarta ya daidaita yadda ya kamata, sannan ya tura hannunsa cikin gashinta. Gyalen jallabiyar ya zame. Saurin yunƙurawa tai tana ƙoƙarin ture masa hannu. Ni kan menene haka kuma? Ta faɗa tana kumbura fuska. Bai kula ta bai ci gaba da tura hannunsa har sai da ribon ɗin da ta ɗaure gashin nata da shi ya fita gaba ɗaya, gashin nata ya baje. Ƙara yunƙura ta da zafin nama za ta bar jikinsa, ya maida ta suka sake mannewa. Za ta yi magana ya saurin faɗin shh. Bata fuska ta sake da cewa to ni ka sake ni na tashi. Ba tare da ya sake tambaye ce daga ina kike? Ba ko ina, tsorata na aka yi. Ta bashi amsa tana ƙoƙarin sake tashi. Maida ta ya fuska ta gab da tashi, har hancinsu na gab da gogar juna. Duk yanda ta so yin tsiwata ta sai ta kasa, da yanda ya sarƙe ta da mayan idanunsa, ga numfashinsa da yake busa mata yana zuƙar nata shi ma, sai ta ji kamar ya wani ɗaɗɗaure ta ne da igiyoyi. Ga wani shegen kwarjini da ya mata da cika idanu. A take ma ta fara jin kasala na saukar mata. Ƙofar falon da aka buɗe ne saka su sauke ajiyar zuciya a tare. Ido huɗu suka yi da Papa da ya shigo daga gani kasan a rikice yake. Aima ta yi azama yunƙura za ta tashi daga jikin Yohan, shi ma sakin ta yi saboda ganin yadda Pafan ya shigo. Papa ko da kallo ɗaya ya musu ya ɗan kau da kansa, sai ya samu kansa da sauke numfashi. Dan a yadda ya gansu kawai ya tabbatar masa ba ɗaya daga cikinsu ba ne ya shigar masa ɗaki, kamar yadda ya zargi da farko.
Papa, lafiya kuwa? Yohana ya faɗa yana sauke Aima da ke ƙoƙarin barin jikinsa a hankali.
Da sauri Papa ya ce, "No son, kar ka damu, ku yi haƙuri na shigo muku babu knocking." Ba damuwa Papa, amma in jin dai ba wani abun ba ne ya faru ko? Dafe kai Papa ya dan ya gama shiga ruɗani.
Ya ce, "John, ni na ma kasa fahimta gaba ɗaya. Mu ne a ruɗe ko kuwa abin da muka yi tunani ne a gaske? Kawai fa muna zaune da baƙona sai muka ga kamar mutum ya fito daga bedroom ɗina. Mun duba ko ina kuma a gidan nan amma babu alamar kowa. Mai gadi ma ya tabbatar mana shi bai ga kowa ba, sai kai da ka shigo tun ɗazu." Kan Yohana ya magana, Aima ta saurin faɗin, "Yes papa, ni ma na ga mutum ina kicin zan dafa noodles. Na ji gudu an sauko daga sama. Shi ne na tsorata na shigo da gudu. Na ma zata ɓarayi ne ko aljanu." "Daughter, da gaske?" "Eh papa, da gaske na ga mutum ya fita da gudu." Da ya magana tana satar kallon Yohan ta ƙasan ido. Daga Yohana har Papa sun yarda da zancen Aima. Hakan ya sa du suka fita, har ita da ke faman makalewa bayan Yohan wai a dole tsoro take ji. Tsabno Aima ta saka Papa da mai gadi da Yohan da Andrew zagaye gidan nan duk faɗinsa, tana kuma biye da su kamar jela. Sai dai babu ko alamun wani ya shigo gidan balle ma magana ta tabbata. Dafe goshi Yohan yana faɗin, "Papa, wannan shine nake faɗa maka a koda yaushe. Ka daina saka guards ɗin gidan nan gaba ɗaya suna tafiya church. Ta ya za a ce mai gadi kawai za a bari a gida, bayan wasu dama irin wannan dama suke nema? Dole ne a sake tsari, don wannan tsarin bai yi ba na shigo mana da kowa cikin gida." Ya ƙare magana da kama hannun Nu'aima suka shige ciki. Daga Papa har Andrew da ke lasar baki tun ganin Nu'aima da kallo suka bi su. Kasa haƙuri ko Andrew ɗin yayi, ya shiga tambayar Papa ina suka samu wannan kyakkyawar young lady ɗin haka. Duk da takaicin da ya kama Papa, sai da ya ba ma Andrew amsa da cewar daughter in-law ɗinsa ce. Da yake bai san Yohan ɗin yayi aure ba, dan Papa bai tura masa invitation ba. Kai duma abokan harƙallarsa ta bayan fage bai gayyace su wajen taron ba. Ciki suka koma ya sallama Andrew, dan maganganun Yohan ne yake neman masa tasiri a cikin zuciya. Idan har ya fahimta daidai, Yohana yana zargin wani shiri ne da Andrew kenan. Maybe shi ne ya shigo da wani ba tare da ya sani ba saboda wani dalilinsa. Wannan tunani da ya masa tasiri ne saka shi bincike tun daga ɗakinsa har falonsa gaba ɗaya. Sai dai bai ga wata alama da wani abin zarginsa ke a kai ba. Amma duk da haka ba zai sakankance kai tsaye ba. Da haka ya canza password ɗin kwabarsa ta sirri, ya ma ƙara mata wasu securities ɗin. Aimakan suna shigowa ta zare hannunta daga cikin na Yohan. Ta kwasa da gudu zuwa ɗakinta tana faɗin, "Fitsari nake ji." Da kallo kawai ya bi ta ta banko ƙofar. Ya ɗan girgiza kansa da ƙarasa a cikin falon ya zube akan kujera, yana furzar da iskar ɓacin ran kwashe-kwashen Papa. Bai san daga ina kuma ya kwaso wannan mutumin mai siffar marasa imani ba. Ko da Aima ta shiga ɗaki bata iya tsaya a bedroom ɗinta ba, don tunaninta Yohan zai iya biyo ta ne. Toilet ta shiga ta mai da ƙofar ta rufe, ta murzaki sau biyu. Sai da ta tabbatar ta yi gam, sannan ta ɗaga rigarta ta zaro hoton da duk ya gama lankwashewa. Ba ta damu ba, sai ma tsira masa idanu da ta yi ba ko ƙiftawa. Ba kowa ba ne a hoton face Papa yana ɗanyen matashi jagab. Sai kyakkyawar balarabiya mai tsananin kama da Yohan a gefensa, da shekarunta ba za su wuce 19 zuwa 20 ba. Da cikinta tsoho wanda ya mata ɗas a jiki, hannunta da na Papa duk suna kan cikin suna murmushi. A take wani irin gumi ya karyo ma Nu'aima. Ta nuna balarabiya da ɗan yatsa bakinta na son furta magana, amma ta kasa. Sai a zuciyarta zantuttuka ke ta kaiwa da kawowa na mamaki, al'ajabi, ruɗani, har ma da firgici. To me hakan yake nufi? Ta ambata a fili da kyar. Har ga Allah man kanta fa yana neman kwararewa a ƙasa. Da haka ta jingina da ƙofar tana furzar da huci mai zafi tare da sharce gumin da ya taran mata a goshi. Tabbas akwai magana kenan. Wace ce wannan tare da babansa? Sannan wannan matar da ke gidan nan ita ce ta haife shi da gaske? Ko kuwa ya abin yake? Waɗannan tambayoyi suke sake rikita ta da hautsina mata man kai da ruwan kwanya a waje guda. Maganganu take ɗan ji sama-sama kamar a cikin ɗakinta. Hakan ne sa ta leƙa ta kafar mukulli bayan ta zare shi a hankali. Momi ce ke magana a faɗa-faɗa. "My son, wai ya za a kaida da zancen yarinyar nan wai ta ga wani? Sai dai idan ita ce da kanta ta shiga take neman raina muku hankali. Ta ya idan ba ita bace za a kulle Miracle ta baya, bayan kuma Joy ta tabbatar mana bata kulle ta ba? Ita kuma gashi ta ce babu key a cikin ɗakin." Idanu Aima ta zaro waje, ta yi saurin kallon yatsanta da ke makale da key, wanda ba na ko ina ba ne sai ɗakin Mira da ta kulle. Gaba ɗaya ta ma manta da shi a hannunta. Kanta ta dafe don ganin key ɗin na neman jiƙa mata aiki bayan ta tsallake rijiya da baya. Cikin ɗacin murya da Yohana ya fara magana ya katse ma Aima tunaninta. "Mommy, please, ba na jin daɗin irin waɗannan maganganun naki akan matata. Ta ya za ki ce ita ce? Idan kin ce ita ɗin ce, me ta sani akan gidan nan da har za ta je sashen Papa, kuma har cikin bedroom ɗinsa? Me ma za ta yi a can?" Dariya sosai ya bata ganin yadda ya hakikance akan abin da bai sani ba, wai shi nan mai mata. Ta yi ma ƙofar gwalo tare da jefa key ɗin a cikin toilet ta yi flushing ɗinsa, sannan ta cire rigarta ta naɗe hoton a ciki, ta hau yin wankan ta hankali kwance.
A ranta tana addu'ar Allah ya sa ma kar a samu wani kiɗin a buɗe mira. Tun tana ci gaba da jiyo su sama-sama har ta ji tsid. Jikinta ta jari ga wanka ta saka. Dama ta ƙirƙiri wankan ne don ba ta son fita ta haɗu da Madan Chioma. Ko da ta fito bata same sa a ɗakin ba, hakan ne ba ta damar ɓoye hoton, sannan ta sake sabon shiri ta fita, don yunwa take ji. Bata yi breakfast ɗin ƙwarai ba ta fita ɗaukar magana. Duk da hango shi da ta yi a saman dining ɗin bata fasa nufar can ba. Sarai shi ma ɗin ya ji motsinta amma ya basir ya ci gaba da danna waya, ayaba da gyaɗa a gabansa. Bowl ɗin da ta haɗa madarar ɗazu ta ɗauka ta kai kicin. Zuba shi ta yi a ƙaramar tukunya ta ɗora a kan gas. Tana tsaye har ya tafasa sannan ta juye shi ta fito. Inda ta bar shi nan ta sake tadda shi. Yanzu kam duk yadda ta so ta haɗiye magana da ke bakinta ta kasa, sai da ta tanka. Ƙasa ƙasa ta ce, "Yau ni kam ina ganin ƙazanta, wai ayaba ake ci da gyaɗa." Shi dai bai ma ji mai ta ce ba balle ya san da shi take, tunda da Hausa ta yi maganar. Ita ma daga haka bata sake tankawa ba, ta zauna ta fara shan madarar da ta dafo. Kansa ya ɗago ya kalle ta a karo na farko, kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya mai da kansa ga wayar. Gyaran muryar da ta ɗanyi ne ya sa shi ɗagowa ya sake kallonta. Ta wani ɓata fuska irin ba wargi ɗin nan, shi dai bai ce ufan ba. Lura da ba zai yi magana ba ne ya sa ta faɗin, "Ni dai gaskiya zan dinga girka abinci na a nan ni kaɗai, don ban iya cin wannan abincin naku ba." Idanunsa ya ɗan limshe ya buɗe a kanta, ba tare da ya ce komai bai maida kan wayarsa. A kufule ta ce, "Don Allah ya Yohan." Duk yanda ya so basarwa hakan sai ya gagara. Karan farko a rayuwarsa da ya ji sunansa a bakinta. Sannan ya san a Hausance, kalmar yaya dai girmamawa ce ga wanda aka kira da ita. A hankali ya limshe idanunsa ya buɗe su a kanta. Yana binta da wani narkakken kallo da ta kasa fahimtar ma'anarsa. Kamar mai ciwon baki ya ce, "Naji." Ya ba ta amsa a taƙaice, don har yanzu ransa a ɓace yake da zantuttukan momi. Ita kuma mutuniyar taku da yake babu man kai, ta kasa fahimtar ransa a ɓacen yake. Shi ne ya fara bar mata wajen bayan ya cinye ayaba da gyaɗarsa. Bayan sallar la'asar tana ɗaki kwance tana faman ƙullewa da kwancewa akan yadda za ta ɓullo wa Yohan da tambaya game da matsayin momi a gare shi, ya shigo ɗakin. Har ya ƙara so gaban gadon bata sani ba, sai da ya zauna ne jikinsa ya taɓa hannunta sannan ta yi firgigit. Da sauri ta miƙe zaune tana cika baki da iska. Bakinsa ya taɓe tare da kau da kansa yana limshe idanu. "Ki shirya mu je." Ya tari numfashinta ganin za ta yi magana. Shi kuma baya buƙatar surutu sam. Haka yake, idan abu ya ɓata masa rai, sai ya wuni yana ɗacin rai. Hakan ya sa mafi yawan lokuta 'yan gidan suke gaza gane kansa. Ita kanta Aiman ganin har yanzu fuskar tasa a tsuke take kamar ɗazu, sai ta ji shakkar masa tsiwar tata. Duk da ma dai har ranta ta ji daɗin jin fita za su yi. Fita yi alama ba ta damar shiryawa. Aiko cike da ɗoki ta shiga neman kayan canzawa. Tana cikin zarowa ne Yohan ɗin ya sake shigowa ɗakin. Kallonsa ta yi da sauri. Za ta yi magana sai dai ta kasa, saboda cin karo da fuskarsa da ke matuƙar tsuke da ta yi. Cikin kaushin murya ce, "Idan kin shirya ki same ni a waje." Kanta ta ɗaga masa don bata ga fuskar yin wargi ba. Yana fita ta sauke ajiyar zuciya. A ranta duk sai ta ji babu daɗi. Don ta san abin da ya saka masa ɓacin ran da gaske ta aikata. Amma yana ƙoƙarin kare ta wajensu har yana saka kansa a ɓacin rai irin haka. Da ɗan hanzarinta ta yi shirin cikin wata doguwar rigar jallabiya. Amma yanzu baƙa ce, ta ji adon blue stones, sai ƙyalli da ɗaukar idanu take yi. Bata wani tsaya ɓata lokaci ba ta saka hula da ɗan madaidaicin blue ɗin gyale, wanda ya shiga da adon stones ɗin da aka yi ma riga. Ta ɗan gyara fuskarta ta sa takalma ta fito tana ƙamshinta mai sanyi. A sashen gaba ɗaya ta fito tana karanta Allahumma inni naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Baki sosai ta samu a falon 'yan ziyarar Sunday. A taƙaice ta ce musu good afternoon, dan ta ga akwai manya. Ba tare da ta jira sanin waɗanda suka amsa ba ta yi ficewarta. A harabar gidan ma dai duk bakin fuska ne ta cin karo da su, wasu ta gaishe su, wasu ko ta yi wucewarta. Da sauri Gabriel da ke jikin motar da Yohan ke ciki ya buɗe mata ƙofa yana wani risina da kai kamar gaske. A ranta ta ce, "Munafiki, dan ka gan shi a wajen kake wani acting kamar mutumin ƙwarai. Zan yi maganin ka ne ai, bari na gama da na sama da kai." Tana shiga ya mai da ƙofar ya rufe tare da leƙowa. A marairaice ce, "Please brother, in shigo mu je tare?" Wata banza harara Yohan ya watsa masa. Saurin barin jikin mota yana ɓata fuska. A ransa kuwa wani irin wutar son Aima ne ke ruruwa masa a zuciya, tare da jin zafin yayan nasa mai share masa kukansa a koda yaushe wajen magance masa bukatunsa. Da kyar ya iya nufar gadin inda abokanansa ke zaune da giyar da za su sha, ransa du a kuntace. Dan tabbas yana ji a ransa ba zai iya haƙuri ya bar ma yayan nasa wannan zuƙeƙiyar yarinya da ta yi daidai da burinsa ba. Shi musuluncinta ko yarenta duk ba damuwarsa ba ne. Ita ɗin yake so. So irin wanda ke shiga farar ɗaya ɗin nan zuciyar mutum.
Ba tare da ya shawara da mai zuciyar ba. Dan a kallo ɗaya da ya ma'aima a wajen dinner ɗin nan, ta yi masa shiga coronavirus a zuciya, ba kuma ta yi sanya ba wajen mamaye dukkanin zuciya da ilahirin jikinsa. Don haka ko da bala'i sai ya mallake ta. Sai ya ɗanɗani zumarta, sai ya ɗanɗana mata tashi kuma. Yana ji a ransa za ta so shi fiye da Broda Yohan idan har ya bayyana mata irin abin da yake ji a cikin zuciyarsa game da ita. Taɓɗija. Wannan fa shine kwamacala, wai ɗan Najeriya da mulka Amurka. Abokan hira, ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta har kullum abokiyar hira.